أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وبه نستعين وهو خير الناصر ومعين. Amma ba yan uwa masu daraja, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake saduwa da ku a wani sabon shiri mai albarka a wannan channel taku mai albarka ta Alwahada African TV, a channel da muke kawo muku abubuwa da suka shafi addu'o'i mujarrabai, magungunanmu na gargajiya, magungunanmu na musulunci, ilimtarwa, faɗakarwa da ma nishaɗantarwa. A yau da idan Allah subhanahu wa ta'ala muna son mu kawo muku wato wani magani ne mai ƙarfin gaske wanda zai taimaka ma duk wani ɗa namiji, kai ba ma ɗa namiji ba, har ɗiya mace. Domin me? Idan har namiji ya kula da kansa, to ita ma na mace za ta ji daɗi, za ta samu natsuwa da kwanciyar hankali na zamantakewa tsakaninta da mijinta. Da yake yanzu daga cikin matsaloli da yake haddasa rabuwan aure da matsalolin aure akwai ɓangaren namiji ya kasa gamsar da iyalinsa. Wannan ya sa muka ga cewa bari muka gaya muku wannan fa'ida wadda mujarrabin ce, mai ƙarfi ce wajen ba namiji kuzari da ƙarfi wajen wato saduwan aure. Amma kafin mu faɗi wannan, muna roƙon arzikin ga waɗanda suka wannan shine karan farko na ziyartar wannan channel mai albarka, da ku duba da ƙasan wannan bidiyo inda aka rubuta Alwahadan African, za ga subscribe da jan rubutu. To ku danna mana wannan alaman subscribe, sannan ku danna mana alaman ƙararrawa. Wannan zai ba da dama muna sanya sabon shirye-shirye a sanar da ku. Akwai sharing wannan bidiyo kuma ku danna mana like, saboda hakan na ƙarfafa mu. A maganin ƙarfin maza, da yawa masana sukan yi bayani a kansa. To kuma wani daga cikin jarabawan da muke ciki a wannan zamani, musamman na maza sukan kasa gamsar da iyalansa, wanda hakan yakan jefa su shan wasu ƙwayoyi, wanda daga baya shan wa'innan ƙwayoyi ɗin yana cutar da su. Zai kasance to the extent that ba za su iya gamsar da iyalinsu ba sai sun sha ƙwaya, sannan wannan ƙwayan za ta zo ba ta aiki a jikinsu. Wani kuma abin takaici shine abin ya zama wasu they are addicted to it. Saboda haka ina ba 'yan uwa masu daraja shawara, mutum ya riƙa kula da abin da yake ci ko yake sha, saboda kai ya cutar da lafiyansa. Na farko, idan har zai yiwu, ya kamata ku samu ku zauna da iyalinka, ku fahimci juna. Kar ya zama ɗa namiji ya ce shi dole sai ya ƙura matansa, ko dole sai ya ba ta wahala, ko sai ya yi kaza. Shi zamantakewa na aure yana buƙatan understanding. Ka yi ƙoƙarinka, ita ma ta yi nata, ku haɗu, ba sai ka sha abin da zai cutar da kai ba, saboda zama ne na shekarkaru dindindin. Kar ya kasance akan jin daɗin yanzu yanzu ka cutar da jin daɗin gaba. Saboda haka maza da mata masu shaye-shaye a kula sosai da abin da za a sha, saboda akwai abin da suke cutar da lafiya. Ina nufin da na ce shaye-shaye, shan kayan mata, da kuma wato maza da suke yawan shaye-shayen kayayyaki na ƙarfafa na samun ƙarfin wato ƙarfi wajen saduwan aure. To a taƙaice, ba tare da na cika mu da dogon bayani ba, wani abu ne dai da muka sani, amma mun kawo shi ne domin tunasarwa da faɗakarwa. To akwai magani da yake za mu iya cewa kusan natural ne, ma'ana bai da irin cutarwa kamar yadda wasu magungunan suke da shi, kuma na ƙarfin maza ne. Zai taimaka ma maza sosai, musamman wanda yake da saurin inzali, saurin kawowa kenan, a lokacin da yake saduwa da iyalinsa minti 1, 2 ya kawo, ko kuma ma kafin ya kai ga saduwan ya samu biyan buƙata, wanda kun ga wannan ba ƙaramin matsala ba ne. Da wanda yake fuskantar matsala.
Gaba ɗaya ba ta yin ƙarfi, ko kuma idan ya sadu yau sai an yi sati 1 ko sati 2 ko wata 1, ko kuma kwata-kwata baya da sha'awa. Wannan haɗin da za mu yi bayani zai taimaka maku tabbas tabbas. Ya ake haɗa wannan maganin? Da farko za a nemi aya. Kowa ya san aya abinci ne, so natural ne. Shi yasa nace maganin is almost natural, totally natural ne. A nemi aya. Bayan an nemi aya, za a niƙa shi, a busar da shi, a niƙa shi. Sai a nemi dabino busasshe. Akwai dabino busasshe, idan ka je wajen masu sai da dabino ka ce busasshen kake so, za ka samu. To sai a nemi busasshen dabino, shi ma za a niƙa shi. Sai a nemi kwakwa, kwakwan manja, ba irin babban kwakwa ba, ƙananan kwakwan nan wanda ake kira kwakwan manja, shi ma sai a nema a fasa, a cire 'ya'yan cikin, sai a daddaka a niƙa. Idan wayannan abubuwan da na ambata, aya, kwakwa da busasshen dabino, duk za a niƙa ne su zama gari. Sai a nemi namijin goro, shi ma za a daka shi a niƙa ya zama gari. Wayannan abubuwa guda huɗu su za a haɗa wuri ɗaya. Bayan haɗa wuri ɗaya an niƙa su, sun niƙu sun zama gari, sai a riƙa ɗiban ƙaramin cokali ana sanyawa cikin madara ana sha, musamman da daddare kafin saduwa tsakanin miji da mata. Wannan zai sa ƙarfinka ya dawo, kuma zai ƙara ma sha'awa da kuzari ta yadda za ka iya gamsar da iyalanka. Da fatan za ku ji daɗin wannan shirin, da fatan kuma zai amfane ku. Idan kun jarabta wannan maganin kun ji daɗi, ku sanya mu a addu'a. Dama muna faɗan wannan ne saboda jama'a su amfana. Kuma na biyu, idan mutum bai da mata, ko kuma ka san mutum bai da mata, kai wannan haɗin kar ka bashi, saboda ba mu yadda a yi amfani da magungunan mu wajen aikata haram ba. Mun bayan ne saboda taimako wajen biyayya ga Allah, ba wajen saba ma Allah ba. Sannan ku yi liking wannan bidiyo, sannan ku yi sharing wasu jama'a su gani su amfana. Mun gode. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ku ci gaba da kasancewa da Alwahada African TV. Ku zama lafiya.